DW labarun duniya.
Rahotanni daga ƙasar Mali na nuni da cewa 'yan tawaye suna samun galba kan dakarun gwamnati a wasu sassa na arewacin ƙasar. Iran ta ce tana shirye da tattaunawa da Amurka, amma ba za ta amince da barazana ba. Tarayyar Turai ta katse kuɗin da ake baiwa na taimako ga ƙasar Sabiya domin bunƙasa tattalin arziki saboda sauye-sauyen shari'a masu cike da ruɗani. Wasu majiyoyi daga ƙasar Mali da ke yankin yammacin Afirka sun nunar da cewa 'yan tawayen Azbinawa sun ƙwace sansanin soja mai tasiri a garin Tessalit na arewacin ƙasar, inda sojojin gwamnati da sojojin haya na Rasha suka miƙa wuya. 'Yan tawaye da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi sun ƙaddamar da farmaki a sassan ƙasar ta Mali cikin kwanakin da suka gabata, inda suka ƙwace iko da garin Kidal daga hannun dakarun gwamnati. Kuma har ya zuwa yanzu gwamnati bata samu dawowa da garin ƙarƙashin ikonta ba, kamar yadda rahotanni suka nuna, duk da fafatawan da aka yi. A birnin Bamako, hare-haren sun janyo mutuwan ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, kuma har yanzu ba a maye gurbinsa ba tukunna saboda tasirin da yake da shi a yaƙi da tsageru a ƙasar. Bayan hare-haren dai, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Mali, Janar Assimi Goita, ya ce gwamnati ta shawo kan lamarin, amma birnin Bamako na fuskantar ƙawance daga tsagerun masu ɗauke da makamai, kamar yadda rahotanni suka nunar, abin da ke nuni da cewa har yanzu ikon gwamnati a Mali na tangal-tangal. Shugaban hukumar shari'a ta ƙasar Iran, Gholam Hossein Mohseni Ejei, ya ce mahukuntan ƙasar suna shirye da tattaunawa da ƙasar Amurka, amma babu wanda ya isa ya tilasta musu wata manufa ƙarƙashin barazana. Ejei ya ce ƙasarsa ba ta taɓa jin tsoron tattaunawa ba. Ƙasashen na Iran da Amurka sun tattauna, amma har yanzu sun gaza cimma matsaya kan hanyoyin da za a kawo ƙarshen takaddaman da ta janyo yaƙi tsakanin ɓangarorin, inda yanzu haka aka tsagaita wuta. Kalaman na jami'in na Iran na zuwa lokacin da ministan tsaron Isra'ila, Israel Katz, ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa tana shirye da komawa yaƙi da Amurka domin fafatawa da Iran idan aka gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Iran ta dage cewa babu wata manufa da Amurka da Isra'ila suka cimma duk lokacin da aka kwashe ana kai wa ƙasar ta Iran farmaki, yayin da ita kuma ta kai kan Isra'ila da wasu ƙasashen yankin Gulf. A wannan Juma'a, ƙasar Iraki ta bayyana fara shimfiɗa bututun man fetur daga Basra zuwa Haditha da zai ɗauki gangan ɗanyen man fetur miliyan 2.5 kowace rana, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito, yayin da ƙasar da ke cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ke neman hanyar ƙara man fetur da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, sa'ilin da ake ci gaba da rikici a Gabas ta Tsakiya na yaƙi tsakanin Amurka, Isra'ila ɗaya ɓangaren kuma da Iran. Firaminista Mohammed Shia al-Sudani na ƙasar ta Iran ya jagoranci na ƙasar ta Iraki ya jagoranci zaman tattaunawar da gwamnati ta amince da matakin. Gwamnatin ta Iraki za ta kashe kimanin kuɗi dalar Amurka miliyan 1.5 kan aikin shimfiɗa bututun man fetur. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta katse kuɗin da aka ware domin ayyuka na musamman a ƙasar Sabiya ƙarƙashin shirin taimakon ƙasashe shida na yankin Balkans, saboda sauye-sauye masu janyo cece-kuce a ɓangaren shari'a na ƙasar da aka ƙaddamar. Matakin ya biyo bayan ƙudurin Majalisar Dokokin Sabiya na amincewa da wata ayar doka mai cike da ruɗani ba tare da tattaunawa da masu gabatar da ƙara ba ko alƙalai ko kuma hukumar Tarayyar Turai. Masu sukar dokar suna ganin an ƙara wa shugaban ƙasa ƙarfi kan alƙalai da cire su da ma yi musu sauyi lokacin da ake fuskantar shari'u kan cin hanci da rashawa a ƙasar ta Sabiya. Ƙarƙashin shirin na Tarayyar Turai da yanzu aka katse na ƙasar Sabiya, an ware kimanin euro miliyan 7,600,000 daga shekara ta 2024 zuwa shekara mai zuwa ta 2027 domin ayyuka da za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen na yankin Balkans.
Tsohon shugaba Jair Bolsonaro na ƙasar Brazil a wannan Juma'a ya fice daga gidansa da ke birnin Brasilia, fadar gwamnatin ƙasar, domin zuwa asibiti inda za a yi masa fiɗa a kafaɗarsa, kamar yadda mai ɗakinsa ta tabbatar. Ana sa ran aikin da za a yi zai magance ciwon da Bolsonaro yake fama da shi. Shi dai Jair Bolsonaro, tsohon shugaban ƙasar ta Brazil, ana yi masa ɗaurin talala a gidansa bisa dalilan jin ƙai bayan da ya fito daga inda ake tsare da shi a gidan fursuna saboda rashin lafiya. An same shi da laifin yunƙurin sauya zaɓen shekara ta 2022 da shugaba Luiz Inacio Lula da Silva ya lashe da tazara da ba da yawa ba. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Khadija Amir Rufa'i.
To, Suleiman Babayo kenan ɗauke da labarin duniyar.
DW harkokin yau.
To, a harkokin namu na yau muna tafe da rahoto kan yadda ƙungiyoyin manya da ƙananan ma'aikatan jami'o'in Najeriya suka fara yajin aiki. Muna ɗauke da jarunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka. Har ila yau muna tafe da shirin matasa da ma na jika ƙaru, amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga Najeriya, inda ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta bankaɗo wani zargi kan mutuwar ɗaruruwan mutane a wani sansani wanda aka jibge makiyaya a jihar Kwara da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, inda take buƙatar gwamnati ta gudanar da bincike akan zargin take hakokin mutanen da mafiya yawansu mata ne da yara, waɗanda yawansu ya kai 1,500 da ake tsare da su a sansanin. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Bincike ne mai zurfi da ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ɗin ta gudanar, inda ta bankaɗo cewa mutanen da ta tabbatar da mutuwarsu, waɗanda Fulani makiyaya ne, sun kai 150. Suna cikin makiyayan da ake tsare da su ne a sansanin masu yi wa ƙasa hidima na Yakpata da ke jihar Kwara. Malam Isa Sunusi shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International a Najeriya.
Mun yi bincike kuma mun je wannan sansani, mun gano cewa mutane akalla 150 sun mutu, duk da cewa wasu wanda suke wurin sun ce mana mutanen da suka mutu sun wuce haka. Yawanci cuta ce da rashin tsafta, musamman ga yara ƙananan da suka mutu, yunwa ce take kashe su. Sannan duk da cewa akwai jami'an kiwon lafiya guda biyu ne ko uku a wurin, amma bai isa ba, kuma ba su da halin da za su samar da kiwon lafiyar da ake buƙata. Wannan babban bala'i ne, domin doka bata amince a ware wasu mutane saboda ko kabilarsu ko addininsu. Don haka muka yi kira ga gwamnati ta rufe wannan wuri, a yi bincike, a tabbatar da cewa an samar da agaji ga waɗanda suke cikin mawuyacin hali suka galabaita saboda yunwa a wannan wuri.
Makiyaya da ke jihar Kwara waɗanda matsalar rashin tsaro ta sanya su hijira daga wasu yankunan arewa maso yammacin Najeriya sun daɗe suna fuskantar matsaloli na kai masa hare-hare da 'yan bindigar daji ke yi. Hotunan da ƙungiyar Amnesty International ta fitar sun nuna munin lamarin, musamman yadda tamowa ta shafi yara ƙanana da dama, wasu daga ciki ko tafiya ma ba sa iya yi. Tuni ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah ta mai da martani akan cewa adadin mutanen da ke sansanin da ake tsare da su sun ma wuce haka. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah MACBAN ta Najeriya.
Mun ziyarci wannan sansani na lokacin da aka ajiye su, kuma wancan lokacin yawan su ma ya kai kaman kusan 2,300. Mafi yawa cikin su kuma mata ne da yara ƙanana, dan magidanta wanda suka kai magidanta a cikin su a lokacin ma ba su wuce kamar mutum 800 ba. Su kansu sojojin da muka samu a gurin sun ce ba wani laifi suka aikata ba, sai aka ebo su aka zo aka tara su a wannan gurin aka ajiye su. To ko lokacin mun jawo hankalin cewa idan aka bar su suka dan ɗauki tsawon lokaci a nan, dole ana iya samun mace-mace, dan a mafi yawan su yara ƙanana ne da mata, kuma gashi ba ma isasshen abinci suke samu. Sojojin ne suke iya ɗan ƙoƙarin su, suke fito da tallafi, suke kula da su, suke ba su abinci daidai gwargwadon iko yadda za su iya.
Na tuntuɓi gwamnatin jihar Kwara akan wannan lamari, inda mai baiwa gwamnan shawara a fannin yaɗa labaru Rashid Adigun ya bayyana cewa gwamnati ba ta da hannu a kan lamarin, domin sojoji ne suka tsare makiyaya a wurin. Amma ga Salihu Ɗan Tata Mahmud da ya fito daga yankin, Ya bayyana buƙatar fahimtar yadda al'amurra suke a jihar Kwara, musamman akan batu na rashin tsaro.
Wannan maganan da Amnesty International ta tare yana bisa ga ka'ida, amma dole ne jami'an tsaron su ma su yi aikin su daga baya. In an gan daga 1,500 na kama ba su da hannu a cikin harkan garkuwa da ta'addanci, to ana iya zuwa sakansu.
Amnesty International na fatar fitar da wannan rahoto zai sanya mahukuntan Najeriya ɗaukan mataki akan lamarin cikin gaggawa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Ƙungiyoyin.